Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labaran Basa. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda 12 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Wasan Barcelona na gobe za a fafata shi a satin La Liga na 28 da muke ciki, inda Barcelona za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a filin wasanta na Camp Nou da misalin ƙarfe 4:15 na yamma. Wasa ne da zai ja hankali duba da Barcelona ta yi rashin nasara da ci 4-1 a filin wasan Sevilla na Ramon Sanchez Pizjuan. 'Yan amana, nawa da nawa kuke tunanin za a tashi? A labari na biyu, Marseille na son ɗaukan Ferran Torres. A yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille tana son ɗaukar ɗan wasa Ferran Torres a wannan bazarar mai zuwa. Kuma suna shirin yin musayar ɗan wasan ne kai tsaye da ɗan wasan su Mason Greenwood domin shi ma ya zo Barcelona. Marseille za ta buga wasa da Auxerre a gasar Ligue 1 a daren yau. Kuma tuni suka soma shirye-shiryen ganin wannan abu ya haɓaka, kamar yadda majiyarmu ta fichajes.net ta tabbatar. 'Yan amana, shin za ku so Barcelona ta bada Ferran Torres ta anshi ɗan wasa Greenwood? A labari na uku, Roony Bardghji yana da yaƙinin ci gaba a Barcelona. A cewar jaridar Sport, ɗan wasa Roony Bardghji bai da shakka game da matakin da ya ɗauka na zuwa Barcelona. Duk da cewa baya samun yawan mintuna a wasa a Barcelona a yanzu, ƙungiyar tana da cikakken yarda da shi, kuma shi ma ɗan wasan yana da imanin cewa rawar da zai taka za ta ƙaru yayin da kakar wasa ke ci gaba da haɓaka. A labari na huɗu, yau ce ranar shiru a zaɓen shugaban Barcelona. An tabbatar da cewa yau ce rana da kowane ɗan takara zai yi shiru ya kama bakinsa game da toshewa. A yayin da Victor Font da kuma Joan Laporta suke ƙoƙarin gwabzawa a zaɓen da za a gabatar a gobe. Gabanin kowane zaɓe, kwana ɗaya kafin zaɓen, 'yan takara suna yin shiru tare da gum da bakinsu tare da ƙin yin magana da 'yan jaridu da sauran duk wata kafa da za ta tuntuɓe su. Saboda haka dukkan 'yan takarar shugabancin kulob ɗin ba za su yi wani jawabi ko kamfen ba a yau, yayin da gobe za a kaɗa ƙuri'a tsakanin Joan Laporta da kuma Victor Font, wa kuke tunanin zai nasara? A labari na biyar, Xavi Espart zai iya fara wasansa na farko a gobe. Hansi Flick yana tunanin baiwa Xavi Espart damar fara wasa a karan farko a karawar da basu za ta yi a da Sevilla a gobe. Saboda gajiya da kuma raunin wasu 'yan wasa, wannan matashin ɗan wasan mai shekaru 18 wanda ake kira Philipp Lahm na Catalonia na iya yin cikakken wasa na farko a ƙarshen mako. Masana dai suna ganin cewa wannan babban dama ce ga wannan haziƙin matashin ɗan wasan da ya fito daga La Masia. Domin kuwa ana mai kallon zai iya zama wani. Shin kuna ganin da gaske ne wannan ikirari ko kuwa a'a hamburin zulaƙe ne gami da kambamawa kawai? A labari na shida, Gavi ya warke daga dogon rauni. Yanzu yanzu aka tabbatar da cewa Gavi ya sami izinin likitoci domin komawa buga wasa bayan kusan watanni 7 da ya shafe yana jinya tun farkon kakar wasa. Ɗan wasan na Spain yanzu ya warke ragal. Ana sa ran zai samu izinin shiga jerin 'yan wasan da za su buga wasa da Sevilla a gobe. Wannan babban labari ne ga mai horarwa Hansi Flick da kuma magoya bayan Barcelona a yayin da suke fama da matsatsalu a tsakiya. Shin kuna ganin Gabin da aka sani na da zai dawo tare da ci gaba da taka leda yadda aka san shi? A labari na bakwai, Hansi Flick ya yi magana a kan Gavi a yayin da yake gabatar da hira da manema labarai a yau. Hansi Flick ya tattauna game da Gavi bayan 'yan jarida sun tambaye shi akan haziƙin ɗan wasan, inda Hansi Flick ya ce, "Ina matuƙar farin ciki saboda Gavi. Ina fatan zai iya buga 'yan mintuna a gobe, amma dole ne mu ɗauki komai a hankali." Ya ƙara da cewa, "Mun ga ƙoƙarinsa a horo, yana da hali mai kyau, kuma yana yarda da jikinsa, amma dole ne mu kula da shi saboda yana da shekaru da dama a gaba a wasan ƙwallo." In ji Hansi Flick akan Gavi. Tuni dai aka sahale 'yan wasan zai taka wasa a gobe, kuma ana fatan zai ci gaba da murmurewa a hankali. A labari na takwas, Rashford yana son ci gaba da zama a Barcelona.
Ɗan wasa Marcus Rashford yana son ci gaba da taka leda a Barcelona, amma tattaunawa ta samu tsaiko. Daraktan wasannin Barcelona Deco ya ba da shawarar a sake aro ɗan wasan a Barcelona a karan kakar wasan da za a yi mai zuwa, domin ƙungiyar ta samu ƙarin lokaci wajen biyan kuɗin sayansa daga Manchester United wanda ya kai fam miliyan 26. A halin yanzu, akwai yiwuwar Rashford ba zai ci gaba da zama a Barcelona ba idan ba a biya wannan kuɗi ba. Shin kuna ganin ya dace a siya ɗan wasa Rashford ko kuwa a'a a bashi ya koma Manchester United? A labari na tara, Bastoni na sha'awar zuwa Barcelona. Domin kuwa tuni ɗan wasan bayan na Italiya Alessandro Bastoni ya nuna sha'awar yiwuwar komawa Barcelona. Ɗan wasan an rawaito cewa bai rufe ƙofar wannan damar ba, a yayin da Barcelona take ci gaba da duba zaɓuɓɓukanta na siyan 'yan wasan baya da kuma na gaba. Tuni dai ɗan wasan ya ci gaba da dannawa 'yan wasan Barcelona like tare kuma da yi musu alamar so na abin da suka wallafa a kafafen sadarwa na Instagram, wanda ya kwana-kwanan nan ciki kuwa har da ɗan wasa Cubarsi a wani wallafa da ya a kafar Instagram. A labari na 10, Barcelona ta ƙi ɗaukar ɗan wasa Vlahovic. Barcelona ta yi ƙemadagas tare da ƙin ɗaukar ɗan wasa Dusan Vlahovic. Ƙungiyar ta ga cewar salon wasanta bai dace da tsarin wasan Hansi Flick ba. Yanzu ana sa ran ɗan wasan zai tsawaita kwantaraginsa da Juventus na tsawon shekaru 2, tare da rage albashinsa daga kusan euro miliyan 12 zuwa euro miliyan 7 a shekara. Barcelona ta fi son ta tsawaita kwantaragin Robert Lewandowski maimakon ta ɗauki Vlahovic. Shin kuna ganin Vlahovic ko Lewandowski, wanne ne ya fi 'yan amana? A labari na 11, Alvaro Cortes na iya samun damar buga wasa. Ɗan wasa Alvaro Cortes na iya zama matashin ɗan wasa na gaba daga makarantar La Masia da zai fara bugawa ƙungiyar farko a ƙarƙashin Hansi Flick. Tuni dai ɗan wasan ya fara horo tare da manyan 'yan wasa, kuma saboda raunin da ƙungiyar ke fama da shi a yanzu, akwai yiwuwar nan ba da daɗewa ba zai samu damarsa. Shi mai tsayi ne ɗan wasan, mai ƙarfi ne kuma yana taka leda da kafar hagu a matsayin ɗan baya na tsakiya. Tsayinsa kusan mita 1.9 ne, kuma shi ne kyaftin na Barcelona Athletic a yanzu. Shin kuna ganin ya kamata a bashi dama domin nuna bajintarsa? A labari na 12, tuni dai aka sanar da alkalin wasan da zai hura wasan Barcelona na gaba, wanda za ta farja gumi da Sevilla a gobe. Inda alkalin wasan da zai hura wasan shine Juan Martinez Muniera. Alkalin wasan da ya hura wasan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, wanda ya cuci Barcelona ya hana ta ƙwallon da Pau Cubarsi ya zira. Wanda da a ce ya ba da ƙwallon da tuni Barcelona ta kai zagayen ƙarshe na wasan Copa del Rey. Wannan alkali Juan Martinez Munera an yi amanna cewa yana yawan hurawa Barcelona wasa, to sai dai kuma a kowane wasa yana ƙoƙarin shigo da lam'a a cikinta. Za mu zuba ido mu ga shin ko mai gobe zai hura? Alƙalin dai a yanzu ya kasance John Martinez Munera shine alƙalin da zai hura wasan Barcelona da Sevilla. 'Yan amana, wani fata kuke da shi akan wannan alkali da kuma wasan na gobe? Ku bayyana mana ra'ayi. Kamar ko da yaushe, mun gode, a huta lafiya.